Misali, idan liman na ba da sallah, idan ya kabbarta ya ce Allahu Akbar, shin mamu kafin ya duka a rukuyi, mamu za su yi tafiya tare da shi ko ne za na sai in ga wani na riga liman, wani kuma ya je ya yi tare da liman, ka gane? To wani kuma yana jinkirtawa, to wani a jere.
To gaskiya abin da aka rawaito daga wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce mu ba ma aikata wani fi'ili sai bayan manzon Allah ya aikata shi. Sai suke cewar idan manzon Allah ya dago daga ruku'u, suka ce babu wani a cikinmu da ke motsa bayansa har sai manzon Allah ya ɗora goshinsa ne a ƙasa. Kenan abin da yake faruwa shine suna barin manzon Allah sama ya aikata abin kafin su biyo baya. Ya ce domin aka ɗago daga ruku'u za a ce sabi Allahu liman hamidahu rabbana me, to kuma kowa zai tsaya. Ya ce lam yahni minna ahadun zaharahu, babu ɗaya daga cikinmu da ke motsa me bayan sai ya ɗan lankwasa har sai manzon Allah ya ɗora goshinsa akan me ƙasa. Da haka ba sa motsawa sai manzon Allah ya yi. Da haka baya dacewa a dinka bin liman a guje. Kuma in ka tsaya ka duba sallolin mu tsakani da Allah har yanzu akwai gyara sosai. Ko nan masallaci yanzu ba na faɗi maganar nan ba, da Allah ku lura ku sa idanu ku gani. Kun ga dai na ba da challenge, na yi challenge ɗin jama'a ko na cewar kaza. Idan ma an iya ka zama muraƙib na mutane, kai sallah a nan baya baya ka gani, za ka zo ka tarar gaskiya ba a iya haƙura liman yami ya ɗora goshinsa a ƙasa. Kuma shi ne masa manzala ke cewa liyaliya ni minkum ulul ahlami mi wannuha. Shi yasa waɗanda suke jikin manzon Allah ko jikin liman su zan masu ilimi ne, masu balagaggun mutane, masu hankali da suka fahimci sallah. To su kuma a ƙa'ida ta shari'a su ake bi. Dan manzala ke cewa i'tan mu bi wal ya'tamma bikum man ba'dakum. To su ne suke gwada wa mutane irin sallar liman. Ina fata an fahimta. Shi yasa kaga Imam Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi, na sha faɗa muku magana, yake cewa inda zaka tada mutane sun yi, in zaka tada liman ya dago daga ruku'u amma ma mu ba su dago ba, kai ma ka tafi ruku'u lokacin ma mu ba su dago ba, ya ce ka samu raka'a. Yace li annan nasa ba'dhum a'immatu ba'd, ya ce domin mutane sashen suna sashe ne limanci. Shine kalmar itan mu bi wala ya atamma bikum man ba'dakum. Shi yasa ba a buƙatar tabligi a sallah. Da mun fahimci sallah, ba mu iya ba ne. Da mun iya sallah ba za a yi tabligi a sallah. Baka buƙatar wani ya maka tabligi, domin tabligin tun farko ne ake yi. Wato idan aka yi kabbara, kowa fa zai kabbara. Manzala na yin kabbara a me? A fili. Kowa ma zai kabbara me? Kamar inda muke yin sallama a fili. Amma kana sallah kai kaɗai za a rinka jin kabbara ka, amma ana sallah da liman ba a yi. To biyana in muka yi kabbara wa'ancan za su gani. Shi yasa kuma za su kalli fi'ilinmu me muka yi. To shi yasa ba a so sahu ya yanke a samu shamaki tsakanin waɗanda suka jera mai sahu. Shi yasa ba a yadda a yi shamaki tsakanin sahun mata da maza ba, domin ita sallar haka ake yin ta. Su ma suna kallon ku, in kun yi ruku'u shefi, idan kun ɗago daga ruku'u sai ku. To kaga idan ana bibiya, idan wannan na gaban suka tafi sujudu tilawa, kowa zai gane lalle an tafi mai yawwa. Da haka ba azarbaɓi ake ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Na malam.
Malam, zan ɗan maida mu baya ne na sutura. Malam, a ina ya kamata a sa sutura? A gaba direct ko a hannun dama?
Ana so ta ɗanyi ɗan kaɗan da hannun daman mutum kaɗan. Ba a so ta zama mai tilka a wajen yi mubasharatan, ta zama kawai tana kallon fuskarka. Wasu malamai suka ce saboda kada a yi ta yi wahamin wa'auciwar kamar ita ake yi wa sallah. To shi sa ita sutura ana so ta zama tana ɓangaren mai daman mutum kaɗan, an gane, ba ya zama kuma tana dosar goshin mutum ba.
Dama.
Kuma tsakaninka da inda za ka ɗora goshinka a wajen sutura ɗin ya zama mamara shatin ne, kamar inda yake na manzo Allah yake. Ya zama in ka ɗora goshinka, to tsakanin goshinka da suturar ya zama inda mai akuya za ta wuce. Ina fata shi kanshi Abdullahi ibn Mas'udin cikin jafa'i yake cewa akwai kuma as-salati li ghairi mai sitira.
Mutum ya sallah ba a kallon sutura ya ce jafa'i ce. Amma mun karanto hadisi wanda ya faru a lokacin fatawa Maka cewa manzala sama ya yi sallah mai ligairi mai sitiratin ko ila gairi jidar. Kaga ya sallah babu sutura, ya sallah kuma baya kallon bango. Ina kallon shine hadisi na makaranta na Abdullahi ibn Abbas yake cewa arsalatul atana, mun yi riga mun yi shi a baya ba sai mun maimaita ba. Wallahu a'lam. Na'am, wala bismillah.
A karkata mallam, tambaya na game da suturar ne. Shin ana iya yin sutura, mutum na iya yin sutura da mutum da yake gabansa yana sallah, ko kuwa a'a, dole sai abin da baya motsi?
Shi yasa mun karanta hadisi na Abdullahi bin Umar kan nan ba shi kaɗai ba, su sahabbai sukan yi sutura da dabba su ma, amma suna ɗaure ta ne. Domin a cikin hadisin ma wani yake ta yake cewa to in ta kubce fa, ya ce a ɗaure ta muke yi. An gane, sai su yi mata da baibayi, sai su ɗaure ta a gurin, sai su kalle ta su yi mata sutura, sai su rinka sallah su bai da ta sutura. Da haka babu laifi a yi sutura da abin da yake motsi, in dai an masa ɗaurin da ba zai bai guje da gurin ba. Ba ke kana cikin sallah sai ka je ka nemi abin da ɗin babu. In kuma ka ga babu ma ka ba kayan ka, shi ma dukiya ce. Mun karanta hadisin Abubakar ta ba mu karanta a nan ba, ma akwai hadisin Abubakar ta ana cikin sallah sai raƙumin sai ya gudu, sai ya bi shi ya kamo kayan sa ya ɗaure. An gane? Akwai kuma wanda ma ana sallah ya riƙe ta gam, tana ja yana ja, saboda arzikin ka ne, ba za ka zo ka ce bari ka bi ka sallama ba dan kana sallah. Shi addini bai ce ka salwantar da ni da dukiya ka. An gane? Kai za ka yi pretending imani ne malam, babu kushu'i a lokacin. Kamar motar ka ce kana ji wani ya mata ki, kuma ka san motar ka ce, ka ce wai a'a, wai imanin sallah, a'a, to baka fahimci sallah ba. To sai ka tafi maza maza, yanzu ka ga sallar ta nuna maka dama ta ha anil fasha'i me, to kuma ta nuna maka gashi za a aikata munkari, sai kai maza ka kamo barawanka ka je ka sayin da za ka yi. Allah mana jagoranci. Na'am.
Akar makalla, kamar mutane masu sallah irin ba a sa sutura ba. To ai kamar taɓin hannun mutum da aka ce wai shine iya gaban mutum ko? To in za ka wuce ta gaban mutum babu sutura, na ga wasu taɓin hannunsa ka ba da space, amma za ka wuce sai mutum yana miƙewa da ƙarfi ma yana jawo ka.
A to ai shi ma ba sallah yake ba kenan. Na riga na yi magana. Dole za ka iya riƙe mutum ne iya mawdu'in da hannunka me zai kai, ba a ce da kai wai ka bi shi ba. Ko kuma ka miƙe sai ka yi abin nan ka kwanta, to kuma ai ka yi wani fi'ili kuma a cikin sallah wanda shi kuma wato wani motsi ne wanda shi kuma ka yi ƙari a kai. An gane? Ya kasance dai mawdu'in iya bugiran hannunka mutum zai wuce. Shi yasa sutura ba a so ta yi wa mutum mai nisa, ta yi maka ta aje ta inda in dai mutum zai wuce ta nan hannunka zai iya mai dafa insa. Wannan shine, wallahu a'lam.
Ana gata kenan idan mutum ya ɗan ƙara gaba ya wuce kenan ba matsala.
Na. Idan me?
Mutum yanzu zai wuce gaban mai sallah, sai ya ɗan je can gaba sai ya wuce. Ta gaban mai sallah amma ɗan gaba kaɗan.
Babu sutura.
Ba su tura.
To dama ai addinin ma aka ce idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas fa arada ahadun ay yajtazami bayna yadi, a ce falyadfa'ahu, fa in aba falyuqatilahu aw falyadfa'ahu fi nahari. Akwai na farkon tana da ƙarfi, na biyun kuma tafi na farkon ƙarfi. Kenan a ka'ida duk da akwai hadisan da ba su ambaci wannan ba, amma wannan hadisi ya zo mana da ƙarin ilimi. Shine idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas, idan ɗayan ku ya salla zuwa ga wani abin da yake bashi sutura daga me mutane.
Mutane.
To me yake baka sutura daga mutane? Sai ka sanya ta a yanda suturan manzon Allah take. Ba zan zo in yi sallah a nan ba in sanya sutura ta a can. Wannan la yusamma me sutura, ba sutura ba ce. Dan sutura dole ta zama tana nan kusa da inda zaka ɗora me goshinka, sai ka sanya. To sai wani mutum ke so ya wuce, to ne sai aka ce ka kare shi.
Shi yana magana cewa babu masu tura cikin.
A to babu sutura wa yake magana da wannan? An wuce magana kake. Ba sutura, na'am.
Shi maganar da yake mutum ne bai sa sutura ba. To za ka yi je can gaba ne ka koya.
Ba za ka yi ba. Ai abin da ya faru shine har gobe za mu koma kan wa'ancan kuma me hadisan na zunubin da ake ɗauka an aka wuce gaban me almurur bai ne yadda musalli tana nan.
Ba haka yake.
Satin da ya shuɗe, ku gane, satin da ya shuɗe na ansa irin wannan me tambayar.
Tarihi sai a.
Na faɗa muku da ce ni dai ba na yi wa mutum rangwame tsakani da Allah ya wuce ta gaban mai sallah, don mujiradin mai sallah bai sanya mai sutura ba.
To malam, a nan sutura ya zama wajibi kenan.
Sutura bai zama wajibi ba, don manzo Allah salla ila gairi sitiratin. Ka gane, ka san kai har yanzu kana so ka tafi akan maganar da yake cikin sifatin salatin nabi na Albani. Wato abin da ke faruwa shine manzon Allah in ya salla ila gairi sutura, shi da ke idan aka samu al'amnu min al-mururi, in aka aminta daga wucewa ta me ta gaban mai sallah, za a iya sallah bi gairi mai sutura. Ai manzon Allah yayi ai salla ila gairi jidarin wa salla ila gairi sutura, kuma yayi ta ne a cikin salolin da yi. Da haka idan ko har manzon Allah yayi wannan, ya dullu alal jawazi.
To malam, shi maganar da ya faɗa, ya ce in dai ka sa hannunka haka ya wani, in ka sa hannunka ba za ka tara mutum ba, duk da wannan wancan satin.
Na'am.
To amma ai an samu annabi har sai da ya damfara kirjinsa da haɗin bango.
Dawa.
Lokacin da wata akuya za ta wuce, annabi ya tafiya har ya jingina da bango, sai ta bi ta bayansa.
Ci gaba.
Ya maganar kenan.
To ita ka gane, ita akuyar ya take? Na farko ta gaira akila ce, ba mutum ba ce, ba ta cikin wanda za a yi mai tare ta. Ka gane? To kuma bangon ai shi ne suturan manzan Allah. Shi yasa manzan Allah ya matsa, domin idan ka matsi sutura, duk abin da ya wuce ta baya ka kuma bai wuce ta gaban ka ba. Wannan bangon shi ne suturan manzan Allah ya, saboda baya so akuya ta wuce ta me ta gabansa, domin za ta iya yanke masa sallah. Ita kuma yanke sallah, na muku bayani, ba ana nufin wai yanke ta tana ifsadin ta ba ne. A'a, tana yankewa daga cikin me sawab ne da kuma cikan wannan sallar. An gane? So idan yanzu na yi sutura din, a ce wannan ita ce sutura ta, sai akuya za ta wuce, sai na tafi na je na me na haɗu da ita, na kyauta. Amma idan mutum ya tsaya a nan kuma sai ya ce wancan shi ne sutura, ba irin suturar manzan Allah ba ce, domin ta yi masa me nisa. Kuma sai wani mutum zai zo, sai na taho a guje dai in je in kange shi, to ai abin da nake aikata kuma daban ne. Wannan layu samma me salata, wani abu nake aikata daban. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.
Malam, ban sani ba, wata kila ne ko ba tambayar da yin yanzu ga malam yana nan ga sahu, so sai in je in bi ta gaba can duk da bai sa sutura a nan kamar yadda kake yi.
Ban ji ba.
Shi gashi yana sallah nan. Sai in zo in bi ta inda ba tare da sutura ba, ba tare da
Akwai sutura? Shi ne magana da na faɗa, idan ka bi ta gaban mai sallah kuma kana ganin shi, gaskiya har yanzu hukuncin ka wuce ta gaban mai sallah mai yana nan.
sallah
Me yasa ya sa sutura?
A'a, magana ka faɗa da kyau. Ka san me yake faruwa? Wato magana kun san a addini wajabta abu fa malam kana buƙatar hujja mai ƙarfi, domin duk abin da ka ce wajibi ne akwai far. Idan ka ce kaza farilla ne, in aka rasa shi an rasa abin ne. Idan ka ce kaza wajibi ne, idan aka rasa shi an aikata haramun. Bi ma'ana idan ka zo ka ce da kai wannan suturar wajibi ne, idan fa ba a sa suturar ba an yi haram.
Amma ana gawa ta yanzu kamar bayanin da shi wannan yake da shi, shi ma wannan cewa su a bayanin da suka yi, idan ya wuce wurin hannunka to kamar bai bi gaba mai sallah ba.
Ya buga mai sallah. Shi ne abin da nake ƙoƙarin faɗa muku ku gane. Wato wani hadisi ne na manzan Allah da muka karanta, aka ce lo ya alamul maru bayna yadal musalli ma za alai lakana ayya kifa me 40. Na ce akwai 40 sana, akwai 40 menene, wasu suka ce ko shahar ne ce da kai akwai wanda suka ce ba mai ata sana. Na kawo muku ruwaya ta Abu Dawuda. An gane? Ba muna magana inganci ba ne, amma dai akwai ruwayar Abu Dawuda da ta ambaci shekara nawa? 100. Wannan ne ni nake tsoro. Kuma aka ce lakana ayya kifa ya tsaya da ya wuce ta gaban mai sallah.
Ya wuce ta gaba tsakaninsa da sutura ne ko ya wuce ta gaban ba sutura ne, ni dai tun da ko akwai wannan hadisin ina kalla in dai kana hango mutum yana yin me sallah da sutura babu sutura, in dai kana da yanda za ka yi kada ka wuce ta gabansa.
Malam, ba gani ba.
To shi kuma Allah ba ya kama mutum da laifin da a wanda bai sani ba. To ni tsoron da nake ji ku gane ya zama kada wannan zunubin me ya afka mutum, shi yasa ba na ba da shawarar mutum me ya bi ta gaban mai sallah, sai dai in akwai sutura mai a gabansa, amma in babu sutura duk da haka karkabi.
Amma ala gawata su wanda ke da wannan hujjar su ta inganta ne, suna da hadisi da suka yi dogaro na hannu ɗin wanda ke cewa
Wani a'a, ai manzon Allah ne ya ce mutum ya dafa in mutum da me da hannu, bai ce mutum ya bi mutum ba. A hadisa ka ce fal ya dafa ahu, mutum zai wuce ce fal ya dafa ahu. Ya za ka yi dafa in mutum ta hanyar bin shi a guje? Ba a ce da kai waliyar kun ilaihi ba, sun mal ya dafa ahu. Ba aka ce da kai ka bi shi a guje kan nan kai dafa insa ba. Ba a ce da kai faɗan ruhu ba. Ka gane me nake? A'a, fal ya dafa ahu, kai dafa insa da hannunka. Aka ce fi na harihi, amma ina wuyansa. To ina ne za ka yi dafa in mutum da hannunka? Sai iya inda hannunka ne zai kai kana wannan bugira. Wannan shine abin da aka duba aka faɗi kalmar.
In bai taɓa ka ba ka wuce ta gabansa ba laifi.
To ai baka sa sutura ba kenan.
Assalamu alaikum.
Malam, ba su fahimci karatun ka na ranar nan ba ne. Sun fahimci karatun ka na ranar ba za ka yi magana ba.
Eh? Ba ji ba.
Malam, karatun ka kace kai kana tsoron mutum ya bi kar ya bi.
Tsoro nake ji.
Karatun biyu kai malam, mutane sun
Kuma na biyu ku gane Ibnu Daqiqil Eid, ku gane na faɗa muku ranar na ce Ibnu Daqiqil Eid cikin ahkamul me ahkam ɗinsa. Kuna sauraro na? Salamu alaikum.
Saurara, mu saurara.
Ibnu Daqiqil Eid na faɗa muku ya kawo ahwal guda huɗu wanda yake nuna mururu bai na yadar mai musalli. Ya nuna muku akwai inda mai sallah ya yi laifi, mai bi ma ya yi laifi. Akwai inda mai sallah bai laifi ba, mai bi bai laifi ba. Haka ne? Akwai inda duk sun yi laifi, akwai kuma inda duk ba su yi laifi ba. A irin wannan situation ɗin idan ya kasance babu suturan ma, shi ne ake magana. Amma wannan ba shi da wani mundarji a duniya da zai wuce kuma sai ta wannan gurin, kuma ga matsuwa. Shi kuma wannan babu inda zai sallah ba wannan gurin ba. Sai aka ce duk ba wanda ya laifi a cikin wannan ya wuce, wannan kuma ya ci gaba da sallarsa, ya wuce wannan bai laifi ba. Na ka muku abin da ba na so ta maimaita abu guda mai ɗaya ne muna ta yi, amma dai abin da nake tsoro har gobe, ni dai ka wuce ta gaban mai sallah kuma an ce da ka san bala'in da ke kanka, da ka yi tsayuwar shekara 40 kana jiransa ya fi. To shi sa ni ko da wasa ba na so a ce na sassauta bin gaban mai gaskiya.
Malam, mai sallah da sutura bai sa ba shi ya yi zunubi ko bai?
O aka bi shi kenan. Amma dai ni fatawata shi ne an gane ni dai ina jin tsoron ka ɗin. Ya sa sutura, an gane bai sa sutura a gurin ba, malam karkabi.
Game da sutura, idan mutum ya zo ya cika duka sharuɗan sutura, ya tsaya inda tsakanin shi da inda ya sujada bai wuce kamar wata 12 ba. Sannan kuma mutum ya zo zai wuce gaban shi, shi kuma in ya sa mai hannu ba zai kai inda suturan yake ba. Shi kuma ya zai yi? Zai bar shi ya wuce ne?
Ka ga minin automatically ai ba kai sutura ba ne.
A'a, ya sanya shi.
Ba kai ba, ai sutura dole ta zama irin ta zamanin manzan Allah. Domin a sutura a wurin manzan Allah shine kasance maudu'il inda za ka ɗora mai goshinka tsakaninta da sutura ta zama mamara mai.
Shi ne kamar ya yi satisfying wannan condition.
Eh.
Kila yana zaune yana tafiya, sai mutum ya zo zai bi gaban shi. Hannun shi ba zai kai inda suturan yake.
Zai kai. Zai kai. Ka gwada mana.
Sai tambaya na biyu ma.
Ha? Yanzu abin da za a yi shine ka me?
Gwada, zan gwada.
Ka gwada. Kawai ka gwada sai ka zauna.
Insha Allah.
Ya kasance ga inda sutura ka sa ta kuma akan na shari'a.
Na'am.
An gane in kana zaune ma kana sajira mutum yanzu zaka iya kamo, zaka iya kaiwa gare shi.
Tambaya na biyu malam, game da shafan ƙasa.
Alhasba, eh.
Idan mutum kamar yanzu ya shimfiɗa kafet yana sallah, sai iska ya zo yana waɗar da shi, wannan shafan shi da yake yana gyara shi za a iya sa shi a matsayin?
Wa ya ce da kai sallah a kafet ɗin ma Mahamuda ce? Ai shi Imam Malik a wurinsa sallah ma a kafet bid'a ce. To zaka darajar kafet ɗin bai kai a ce wai har za a motsa kafet ɗin ana sallah ba. Abu guda biyu?
Amma in ya shafi kafet ɗin ya shiga matsayin shafan ƙasar ko dai
Wani ƙasar? Me na shafa ƙasar ɗin?
ƙila iska ya wannan ɗin.
Sai dai ku gane idan akwai matsala na zafin me rana, su ma sahabbai sukan yi amfani da me kummi na me na rigarsu sai su ɗora me goshinsu a kai. Kuma sukan yi amfani da 'yan humura 'yan kaɗan su ɗora ta don su dinga ɗora me saboda me zafin rana. Idan dan wannan ne kaga akwai dalili.
A irin wannan situation.
A irin wannan babu laifi, amma in za ka yi sujada ka gani babu inda za ka ɗora goshinka, ka gane me nake nufi, rana ba ta me ƙona ka ba, sai ka dawo da me kafet ɗin ka daidaita shi da muka ɗora me goshinka sai ka yi. Amma idan babu wannan baka da dalilin yin gaskiya. Yin sa a yi ɗaya a yi biyu kuma kuskure, don an ce so ɗaya ake yi. Malam kamar ka ɗaga nuna.
Ina ga an wuce, amma dama abin da zan faɗa shi ne da liman da masu tambayan nan sun haɗa abu biyu ne a wuri ɗaya. Da ya kamata su fahimci cewa hukuncin mai sallah daban, hukuncin mai wucewa daban. Domin ƙoƙarin cewa in ka sa hannunka, ma'ana daga inda hannunka ya tsaya kamar can gaba, bai da hukuncin gaban mai sallah. To wannan suna so su ɗauki hukuncin mai sallah ne su ba mu mai wucewa. Shi kuma mai wucewa yana da nashi hukunci daban da shari'a ta ɗora masa.
Kawai kar ka wuce ta gaban mai sallah.
Shi mai kuma sallah yana da nashi hukunci da shari'a ta ɗora masa.
Allah ya saka da alheri. Magana ka ta fito fili, ta fita ma bayani mai kyau. Daga kanka zan yi addu'a.
Allah, tambaya ta, ina bin liman sallah, bayan an ƙare sallah ba a ta kama limamin, to sai wannan ba a to a matsayina na mamu kafin sai alwala ta ta warware, ya matsayin sallah ta?
Ka ji ka. Kana da sallah ne? Akwai maganganu na sujada ba'adiyya. Ba na su ku ya haƙuri. Ibn Hazm cikin Muhallal Asar ɗansa yana kallon sujada ba'adiyya ba sallah ba ce. Ku duba Muhallal Asar na shi Ibn Hazm mai Al-Andalusi. Ya ce kai umarta ka aka da yin sujada ba umarta aka da yin mai sallah ba. Ya ce la tahtaju ila wudu. Ya ce ba ta buƙatar me alwala. Ya ce domin sunanta me sujada. Kan nan na biyu, idan har ba'adiyya ta kama wa liman kuma ya kasance a malikiya ka samu raka'a ɗaya mai a sallah, domin sharaɗi a malikiya kafin ka yi ba'adiyya da liman sai idan ka samu aƙalla mai, don man adraka raka'atan min salati faqad adraka sala. Idan baka samu raka'a ɗaya ba to babu wata hukuncin sallar da yake kanka. Shi yasa da ba'adiyya da qabaliya duk baka ciki. To idan ya kasance ba'adiyya ce ta kama ka amma ka yi sallama, yanzu me ya rage maka ne? Sai kuma kai me? Sai alwala ta me? Ta warware. To sai ka je ka sake me? Alwala, sai ka zo ka yi sujjadan me? Ba'adiyya. Amma a wurin Ibn Hazm, ba fa guri na ba, yana kallon za a iya ba'adiyya ko babu alwala. Dan ya ce la yusamma me salata, ya ce ba sallah ba ce.
Malam, so nake kaɗan maimaita saboda intricacy da ke cikin wani abu.
Na'am.
Kaɗan maimaita.
Me zan maimaita a ciki?
Ansar da ka bani jiya.
Ai abin da na faɗa na ce idan mutum ya bi sallah, ya bi liman sallah a malikiya, labudda sai ya samu aƙalla raka'a ɗaya a sallar kafin ya zama hukuncin da ya kama mutane a sallar shi ma zai kama shi. Idan ba'adiya ta kama liman ko ƙabaliya, A sallah ya zama baka samu raka'a mai ko ɗaya ba a wannan sallar, to su a Malikiya ba za ka yi kabaliya ba, za kuma ka yi ba'adiya tare da liman ba. To yanzu a nan gurin dalilin su kuma shine man adraka raka'atan mai min salat, suka ce faqad adraka salah, hadisin ya inganta. In ka samu raka'a ɗaya na sallah to ka riske sallah. To yanzu sai ba'adiya ta kama ka, sai kuma aka wayi gari dan adam lokacin da ya sallame sai alwalarsa ta me ta warware, ya riga ya sallame. Idan kafin ka sallame ne alwalarka ta me, to gaba ɗaya sallar ta me ta rushe, ba magana ba'adiya ko kabaliya. Yanzu za ka je ka sake sabuwar me sallah ce. Amma idan aka waye gari kuma sai da ka yi sallama sai alwalarka ta me ta warware, na ce to ko abin da kake buƙata ka je ka sake me alwala, kan nan ka zo ka yi sujada me ba'adiya, sallar ka tana nan. Amma na ce da ku wurin Ibn Hazm cikin Muhalla, shi a wurin wannan sujada ta sallah ba ta buƙatar me alwala ce, dan ba sallah ba ce, sunanta sujada.
Malam, dole za ka yi kabara ko ka bi kawai za ka yi ba?
Ba ji ba.
In ka zo kai wata yi alwalan za ka yi sallah.
Wace kabbara za ka yi? Ka kabbara harama? Wace? Eh? Ana wa ba'adiya kabbara mana, amma ba kabbara harama ba ce. Kuma na biyu, sujada ba'adiyya wajen yi mata sallama shi ma hunaka me iktilafat tsakanin malamai. Shin ana yi mata sallama ko ba a yi mata sallama? Wasu suna kallon mala ya ce ana yi, wasu suna kallon labari ne aka bayar daga Imran ibn wa Hussein, ya ce nubi'utu, labari ne aka bashi, ya ce summa me to sallim, sai ne sai ka sallame. Ku gane ba na son mu rinka wannan tattauna irin wa'annan me issues din a nan, saboda ni so muka mu dai iya ibada. An gane? To amma ala ayyi halin akwai sabanin malamai, ita kamar kai sujada ba a za ka sallame ko ba za ka mi sallame ba. Ita kanta sallah, yan Abu Hanifa suna kallon ma sallama ba wajiba ba ce.
Malam, za a
Yan Abu Hanifa, ku gane, kuna jin bayani na? Yan mazhabar me Abu Hanifa, su a wurinsu suka kawo hadisin Abdullahi bin Mas'udin da ya karantar da tahiya ce idza faragta min haza faqad qadaita min salata, in ka gama wannan ka idar da sallarka. Daka su a wurinsu ana idar da sallah ne bayan an yi tahiya, shi yasa ba su yarda da tahiyar tsakiya ba, domin su a wurinsu in kai tahiya sallah ta ƙare.
Malam, a nan an san da ka bani guda biyun nan, duk wanda ne yayi ko akwai wanda ya fi?
Kai ka je ka zaɓa wanda aka yi mai daman da kai, ni zan ce da kai wanda ya fi wajen na ga maka magana ba. In ka je ka ɗauki wanda kuma za ka je ka abin nan. Ku gane, muna ba da fatawa ne bi hasbi mai ilmana, ka gane ko bi hasbi idrakina. Wani lokacin mujarradin abin da muka yi idraki, fatawar mu tana iya zama kuskure.
In ya ɗauki wancan fatawan, duk inda ya zai ƙoƙarin kare kai.
Wace?
Na Ibn Hazm.
Ba ruwa, dama na faɗa maka wanda ya faɗa. Ai ban ce me ni ba, na ce Ibn Hazm shi ya faɗa a cikin Muhalla ɗansa. An gane cewar yiwa ba'adiyya abin nan tahiya, abin nan alwala ba wajibi ba ne, ya ce ba ta buƙatar alwala, ce ba sallah ba ce.
Amma ana ga ta liman na ɗauke maka ba biya kuma ba ka samu ita ka samu raka'a biyu da ka kawo sun riga su yi ba ka tashi ka kawo naka. To na liman ɗin ya ɗauke maka.
Liman ya yi ba'adiyya ɗauke maka? A'a. Ai sai ka yi. Inda ake tunanin liman zai iya ɗauke a mutum sai da in mutum ya yi rafkanuwa mai a cikin sallah yana mai bin mai liman. Suka ce al'imamu mai damin wal mu'azzin mai mu'tamin. Kuma ka ce yusalluna lakum fa in asabu falakum wa lahum wa in akhta'u falakum wa alaihim. An gane, shi liman in ya rafkanuwa kowa ya karɓa. In kun yi rafkanuwa kuma suka ce ya me ya ɗauke muku wurinsu. Amma shi ma Ibn Hazm al-Andalus cikin mahalla ɗinsa yake cewar idan mutum ya yi sallah ya yi rafkanuwa yana bin liman sai ya yi ba'adiya ko kabaliya.
Ji Ibn Hazm.
Shi da karan kansa ya ce liman ba ya ɗauke maka. Taka idan kai malamin bi sallah, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.